الله الرحمن الرحيم. بعباده خبيرا بصيرا. الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Laraba, 27 ga watan Rabiul Akhir, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan 10, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2024. Gama wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin da ake wa laƙabi da masallacin Depot a nan Hotoro, a wannan ƙauye mai tarin albarka na Kano, a arewacin Najeriya, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya, a cikin wannan duniya ta Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun zo mun ziyarci babanmu, malaminmu, limaminmu, Imam Malam Dikko. Allah ka haɗa mu da mu da shi da ku gaba ɗaya a gidan aljanna. Allah ka haramta ma wuta cin naman jikinmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i da Mi'raji, ya tafi wurin Allah. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wannan tafiyar, da Annabi zai dawo, ya rungumo mana wata tsaraba, wasu dokoki ne guda 25. Waɗannan dokoki Allah ya ba manzan Allah ya zo ma wannan al'umma da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce da shi, duk wanda ya kiyaye waɗannan dokoki guda 25, idan alƙiyama ta tsayi, yanda yake shiga gidansu haka zai shiga gidan aljanna. Allah ka samu yan aljanna ne. Dokokin suna nan a jere cikin Suratul Isra'i. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: la taj'al ma'allahi ilahan.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
La taj'al ma'allahi ilahan akhar. Kar ka sanya wani abin bauta tare da Allah na daban. Kana bautar Allah, kana bautar wani. Fataq'uda, zaka wayi gari, mazmuman, abin zargi, makhzulan, abin yarbarwa, walakantacce, kaskantacce. Dalilin da yasa Allah ya halicce mu, ya halicce mu ne don mu bauta masa kuma mu kadaita shi da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa. Allah ce ba mu halicci jinsin aljanu da mutane ba illa liya'budun, ay illa liyuwahhidun, sai dan su kadaita Allah da bauta, su bauta masa shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wannan ne dalilin aiko manzanni. Wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Wala qad haqiqa ba'asna fi kulli ummatin rasula. Mun aika ma kowace al'umma da manzo. Menene saƙon annabawan? An i'budullaha, mu bauta ma Allah, wajtanibu tagut, kuma mu nisanci gumaka. Duk abin da za a bauta ma koma bayan Allah sunan shi dagutu. Allah ya ce la taj'al ma Allahi ilahan akhar, kar ka sanya wani abun bauta na daban tare da Allah. Fataqu da zaka wayi gari mazmuman, abin zargi, makhzulan, abin yarbarwa, walakantacce. Doka ta biyu sai Allah ya ce:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Doka ta biyu, wa qada rabbuka, Ubangiji ya yanke hukunci. Allah shi ya hukunta haka. Allah ta'budu illa iyahu, kar abauta ma kowa sai Allah. Shike da haƙƙin abauta masa sama, ƙasa.
Gabas, arewa, yamma, kudu, duhu da haske, kusa da nesa, ba wanda yake da haƙƙin bauta sai Allah subhanahu wataala. To ka koga idan ka saba wannan dokar ta Allah, ba kai ba zaman lafiya. Tunda ya yanke hukunci, Allah ne ya yanke hukunci. To yau ko DPO ya yanke hukunci, ai kaga yanda ake ƙoƙarin bi, ballantana hukuncin Allah subhanahu wataala. To idan ka saba dokar Allah, ba kai ba zaman lafiya. Domin wanda Allah ya fi so duk duniya ba kamar Annabi Muhammad. Allah ya ce wa manzan Allah idan ya masa shirka, Allah zai bata aikinsa. Walaqad uhiya ilayka wa ila
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce walaqad haqiqa uhiya ilayka ya Rasulullah, mun yi wahayi gare ka ya ma'aikin Allah, wa ila allazina min qablika, mun yi wahayi ga annabawan da suka zo gabaninka. La in ashrakta, kai manzan Allah, da a ce za ka yi shirka, la yahbatanna amaluk, da Allah ba ta ayyukanka, wala takunanna min al-khasirin. Ana magana ne da farin jakada, mai gida, shugaba Annabi Muhammad. Allah ya ce in yi shirka za a bata aikinsa, domin an yi wahayi gare shi, an yi wahayi ga annabawan da suka zo gabaninsa, su 25 ne ulil azmi minar rusul. Wani malami ya tattara su a wasu baitoci yana fi tilka hujjatuna minhum samaniyatun min ba'di ashirin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hudun, Shu'aibun, Salihun wa kaza Zulkifl, Adamu bil Mukhtari qad kutimu. Yace fi tilka hujjatuna minhum samaniyatun, a cikin wa tilka hujjatuna an ambaci annabawa guda takwas, min ba da ashirin, bayan 10, ga 10 ga 8 sun zama nawa? Sun zama nawa? 18. Waya baka sab'atun wahumu, akwai sauran guda bakwai. In muka hada 18 da guda bakwai sun bamu nawa? 25. Ba ma'aya wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Mun ji ɗaya.
نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Wannan hujjar ta mu ta la ilaha illallah, Allah ce mun ba da ita ga Annabi Ibrahim zuwa ga mutanensa. Ai lokacin Annabi Ibrahim mutanensa me suke cewa? La ilaha illallah Ibrahimu rasulullah. Kaga mun samu annabi ɗaya. Sai Allah ce narfa'u darajati man nasha, muna daga darajar wanda muka so. Inna rabbaka hakimun alim, ubangijinka gwani ne, Allah masani ne mai cikakkiyar hikima. Sai Allah ya ce wa habna lahu.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
Wa wahabna lahu Ishaqa, muka baiwa ga Annabi Ibrahim da Ishaqa, kun ji biyu. Wa Yaquba, da Annabi Yaquba, mun samu uku. Kullan hadaina, Allah ce dukkan su mun shiryar da su. Na huɗu.
ونوحا هدينا من قبل.
Ai wa hadaina Nuhan min qablu, mun shiryar da Annabi Nuhu tun gabani, shine na huɗu. Wa min zurriyyati.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
وكذلك.
وكذلك نجزي المحسنين.
Wa min zurriyyatihi, daga cikin zuriyarsa Dawuda shine na biyar, wa Sulaimana na shidda, wa Ayyuba na bakwai, wa Yusufa na takwas, wa Musa na tara, wa Haruna shine cikon na 10. Wa kazalika najzil muhsinin, Allah ce kamar haka muke sakamako ga waɗanda suka kyautata. Ban na 11.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Wa Zakariya 11, wa Yahaya 12, wa Isa 13, wa Ilyasu shine cikon na 14. Na'am.
كل من الصالحين.
Allah ce dukkan su suna cikin bayan Allah na ƙwarai. Wa Isma'ila.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Wa Isma'ila shine na 15, wal Yasa na 16, wa Yunusa 17, wa Ludan shine cikon na 18. Sai Allah ya ce
وكلا فضلنا على العالمين.
Wa kullan, dukkan su Allah ya ce faddalna alal alamin, mun fifita su akan talikai. Kun ga mun samu annabawa nawa? 18. Waya buƙa sab'atun wahumu, akwai ragowan guda bakwai.
Idrisu 19, Hudu 20, Shu'aibu 21, Salihu 22, Zulkifulu 23, Adamu 24, bil mukhtari qad kutimu, da zababbe Annabi Muhammad shi ne cikon na 25 din. Shi ne Allah ya tattara su gabaki ɗaya cewa la washraku.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wala washraku, duka su 25 ɗin nan da a ce za su yi shirka su hada Allah da wani, la habita anhum ma kanu ya'maluna. Allah ce da duk abin da suka aikata da mun bata shi. Saboda haka jama'a, shirka masifa ce. Doka ta biyu, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya yanke hukunci kar abota ma kowa sai shi. Doka ta uku, wa bil walidaini ihsana. Uwa da uba Allah ce a kyautata musu. Duk mai neman arzikin duniya ya kyautata wa iyayensa. Duk mai so ya samu arzikin lahira ya kyautata wa iyayensa. Duk mai neman arzikin duniya da lahira ya kyautata wa mahaifansa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, mahaifinsa Azara ba musulmi ba ne, amma magana yake da mahaifinsa da girmamawa da mutuntawa da darajawa. Idh qala li abihi ya abati.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Idh qala li abihi, yayin da Annabi Ibrahim yake gaya wa mahaifinsa, ya abati, ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u, dan me kike bauta ma abin da bai ji, wala yubsiru, abin da bai gani, wala yughni anka shay'a, ba zai wadatar da kai komai da a wurin Allah subhanahu wataala ba. Ya ƙara cewa ya abati.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati, ya ce ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika, hakika ya zo min na ilimi abin da bai zo maka ba ya baba. Fattabi'ini, kabini, ahdika siratan sawiya, in shiryar da kai hanya madaidaiciya. Ya ƙara cewa ya abati.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Ya abati, ya babana, la ta'budu shaytan, kar ka bauta wa shaytan, inna shaytan.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Inna shaytana, lalle shaytan, kana lirrahmani asiya, ya kasance mai sabo ne ga Allah mai rahama. Ya abati inni akhafu
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, ya babana, inni akhafu ay yamasaka azabu min arrahman, ni ina ji maka tsoron azabar Allah mai rahama ta shafe ka, fatakuna lishaitani waliya, sai ka zamo masoyi majibinci dangane da shaitan. Ku dubi yanda yake mutunta mahaifinsa, dubi yanda yake girmama mahaifinsa. Amma yau Allah ya kawo mu wani mummunan zamani na ƙarshen duniya. Iyaye sun koma su ne ‘ya'ya, ‘ya'ya sun koma su ne iyaye. Wai yanzu idan mutum Allah ba shi kuɗi, to yanzu shine ke gaba da iyayensa. Eh, shi ne ke gaba da iyayensa. Wani Allah ba shi ilimi, yana ganin cewa wannan ilimin yana gaba da iyayensa. Wani Allah ya ba shi mulki, yana ganin yana gaba da iyayensa. Ya kai ɗaya daga cikin mahaukatan ƙasa gabaki ɗaya. A tudu wanda ya ɗauki wannan aƙidar, ai kaga mahaukaci ne, bai san me yake yi ba. Iyaye sun wuce wasa, iyaye sun wuce wasa. Ɗan uwa, yaƙi za a tafi. Sahabin Annabi Muhammad ya zo ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so in bi ka za a tafi yaƙi tare da ni. Annabi ya ce iyayenka na raye? Ce eh. Annabi ya ce ga yaƙin ka nan, zauna ka kula da iyayenka, ya fi alkhairi da ka shirya ka tafi filin daga. Yau haka muke. Su ne duk inda Allah zai ambace su Alƙur'ani, Allah yake cewa a kyautata musu. Ba inda Allah ya taɓa kiran iyaye a Ƙur'ani face sai kyautatawa ta biyo baya. A suratul Nisa'i ya ce me? Wa abudullah.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Wa abudullah, mu bauta wa Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kar mu hada Allah da komai.
Wa bil walidaini ihsana, uwa da uba Allah ce a kyautata musu. A kyautata musu shine zaman lafiya. A suratul an'am ya ce qul ta'alu.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce qul ga ya musu, da ni da kai da mu da kowa gaba ɗaya, ta'alau ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangiji ya haramta a kanku. Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yi tarayya da Allah da komai. Wa bil walidaini ihsana, uwa da uba Allah ya ce a kyautata musu. A suratul Luqman Allah madaukakin sarki ya ce
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا.
Wa wasaina linsana biwalidayhi, Allah ce mun yi wasiya ga dan adam dangane da babarsa da babansa, uwa da uba. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, mahaifiyarka, mahaifiyata, mahaifiyarku, mahaifiyarmu, mahaifiyar kowa da kowa ta ɗau cikin sa rauni akan rauni. Wa fisaluhu fi amain, ta shayar da kai shekara 2 kana tsotsa. Dan me? Anishkurli, ka gode ma Allah, wali walidayka, ka gode wa iyayenka, ilayyal masir, ko ka ki ko ka so sai dai makomarka tana wurin Allah subhanahu wataala. To yau haka muke, abun bakin ciki da ban haushi, sai kaga uwa ta haifi 'ya'ya su 10, wata ma 10, ita ce cinsu, shansu, tufafinsu, karatunsu, lafiyarsu, tumbudinsu, kashinsu, fitsarinsu. Ita kadai ta riƙe mutum 10. Yau kuma sun zama mutane su 10 ko su 10 sun gagara riƙe uwarsu. Kaga uba ya haifi 'ya'ya 20, wani 30, amma wai 'ya'yan yanzu kyamar ɗinka wa iyayensu kaya mai tsada suke yi. Ya dattijo ne, ko ya sa ba zai mai kyau ba. Kai dan ubanka da kake ƙarami ake siya ma bulawus masu tsada, suna ma kyau ne a lokacin da ake siya maka?
Allahu akbar.
Dukkan mu nan ba wanda ubansa bai sai masa kaya mafi tsada lokacin sallah ba. Da sallah ta zo iyaye hankalinsu a tashe yake, kowane uba so yake ɗansa ya fi ɗan kowa. Amma rashin imani na 'ya'yan yanzu, wani ma matar shi ta fi uwar shi daraja, wani abokinsa ya fi uban shi daraja. Saurara ka ji, Uwaisul Qarni bai taba ganin Annabi Muhammad ido da ido, bai taba ganin manzon Allah ba. Ya samu labarin manzon Allah yana so zai zo Madina ya anshi musulunci, mahaifiyar shi ba lafiya. Ya zauna ya dinga jinyar mahaifiyarsa. Da Annabi zai yi wa fati ya bar duniya, Annabi ya tara sahabbai ya ce idan mutanen Yamal sun shigo gari ku tambaya a cikinsu akwai Uwaisul Qarni. Annabi ya ce duk wanda ya ga Uwaisul Qarni ya sa ya roƙan mai Allah, duk abin da ya roƙa Allah na amsa. Kuma idan kun gan shi ku ce na ce shi ɗan aljanna ne, in ji manzan Allah. Annabi zai ba shi aljanna, akwai wanda ya isa yana shi ya shiga? Annabi ya yi wafati, Sayyidina Abubakar ya anshi halifanci. Ya zo ya rasu, Sayyidina Umar ya anshi halifanci. A shekarun ƙarshe na Sayyidina Umar, mutanen Yamal na shigo Madina, ya zo bayan gari yana hal fikum Uwaisul Qarni, shin a cikin ku akwai Uwaisul Qarni? Ya ce ha ana Uwaisul Qarni, gani ni ne Uwaisul Qarni. Sayyidina Umar ya ɗan keɓe shi gefe ya ce da Allah dan yi min addu'a. Aji manya. Ya ce me kake so? Ya ce mutuwar shahada. In kai ne he ka ce a cire Abba gida gida, a ɗora Abba waje waje, ko a anshe AA rana a dawo hannunka. Amma ga Sayyidina Umar me yake roƙon Allah? Mutuwar shahada. Uwaisul Qarni ya ce Allah ya sa kai mutuwar shahada. An ce sai da Sayyidina Umar ya haɗa shahada 10 ranar mutuwarsa. Duk abin da zai kai mutum aljanna sai da Sayyidina Umar ya haɗa guda 10 ranar da zai mutu. Ya ƙara cewa to da Allah ka ɗan roƙa min Allah. Ya ce me kake so? Ya ce Allah ya sa kada mutuwa ta jini na ya zama musulmi ne zai zubar da shi. Uwaisul Qarni ya roƙan masa Sayyidina Umar Allah ya sa jininsa ransa ba zai fita a hannun musulmi ba. Ya ce to ɗan ƙara roƙa min Allah. Ya ce me kake so? Ya ce ka roƙa min Allah ya bani aljanna. Yana cikin al'ashara almubashiruna bil janna, daga saman bakwai Allah ya turo list ɗinsu, dukkan su yan aljanna ne, amma har yanzu ƙara roƙan Allah aljanna yake.
Bayan an roƙa masa aljanna, sai ya ce ma Uwaisul Qarni, annabi ya ce in gaya maka kai dan aljanna ne. Uwaisul Qarni kawai sai ya kwashe da dariya ya shiga cikin garin Madina. Shi bai san Sayyidina Umar bane, bai san shi ne Amirul Mu'minina ba. Ya shigo gari yana ta tambayan ina Sayyidina Umar, in ya zo nan a ce ya bar nan yana wuri kaza, in ya je can a ce ya bar nan yana wuri kaza. Can sai da rana ta take, sai wani ya ce mishi, Umar kake son gani? Ya ce eh. Ya ce zo mu je ka ga inda yake. Tsaya ku ji shugabanni masu adalci na gaskiya. Yana zuwa sai ya samu Sayyidina Umar ya kwanta kan yashi, ya yi fulo da dutse. Uwaisul Qarni ya hango shi ya ce, hakamta, adalta, aminta, fanimta. Ka yi hukunci, kai adalci, shi yasa ka samu natsuwar kwanciya akan yashi. Eh, ai yanzu mu nan Najeriya duk wanda ya ce maka shi adali ne, shi mai adalci ne, zo ya kwanta a ƙofar gidansa. Dan adala, zo ka kwanta. Ko in za ka taro, 'yan sanda duk su je su zauna a station, kar wani ya raka ka. Mu gani in za a tashi taron lafiya. Dan masu adalci. Yana zuwa ya taba Sayyidina Umar. Sayyidina Umar na farkawa, Uwaisul Qarni ya ga ai wannan mutumin ne na ɗazu na bayan gari. Zai gudu, Sayyidina Umar ya ce ko ka tsaya ko ka riga mu gidan gaskiya. Ya zare takobi. Uwaisul Qarni jikinsa na rawa. Sai Umar ya ce lafiya? Ya ce wallahi maganar da ka gaya min ɗazu shine ban natsu ba. Nike tambayan sahabin Annabi Muhammad, khalifan Annabi Muhammad, sirikin Annabi Muhammad, shine aka zo aka nuna min kai a kwance. Ya ce wallahi Annabi ne ya gaya mana wannan maganar. Ya ce to ni ban taɓa ganin manzon Allah ba. Ya ce shi ya ce in gaya maka kai ɗan aljanna ne. Uwaisul Qarni ya ce to ko ya gaya maka dalili? Annabi ya ce ka yi niyyar zuwa Madina ka yi imani, amma jinyar mahaifiyarka ya sa ka dakata. Wannan jinkirin da kai Allah ya baka aljanna. To yau mu haka muke. Tafi suratul Luqman ala ramma, me Allah maɗaukaki wa suratul Ankabut.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Wa wasaina linsana biwalidayhi husna. Mun yi wasiya ga dan adam dangane da mahaifiyarsa da mahaifinsa husna. Allah ce a kyautata musu. Ta ƙarshe ta suratul Ahqaf sai Allah ya ce
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Wa wasaina linsana, mun yi wasiya ga mutum, ni da kai da kowa, biwalidayhi, dangane da mahaifiyarsa da mahaifinsa, ihsanan, Allah ce a kyautata musu. Ko za mu ji dalili ala ramma?
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Mahaifiyarka ta ɗauki cikinka akan tilas, ta haife ka akan tilas. Dukkanmu nan mun san wahalar da iyayenmu suke sha wurin ɗaukan ciki. Kaga kyakkyawan mace ta koma mummuna, kyakkyawa. Kaga mace siririya ta yi ƙiban dole. Kaga mace mai haƙuri ta zama mafaɗaciya. Kaga mace mai yawan magana ta zama ustaziya. Duk fitinar ciki ba abin da bai sawa. Wata sai ta ci gauta hankalinta zai kwanta, wata sai ta ci gawayi hankalinta zai kwanta, wata sai ta ci ƙasa hankalinta zai kwanta, wata zarnin fitsari. Na rantse da Allah, wata rana muna ina wa mata ta'alim, naga wata mata da kullun manja. Ni na sha sai da manjan take yi. Ashe ita in ba manja ta sha ba, ba ta da kwanciyar hankali. Haka ta kullo shi leda leda, in ta dan mamaye idanun mutane ya tafasa sai ta zuke saboda fitina na ciki. Amma 'ya'yan yanzu ba su damu da iyayensu ba. 'Ya'yan yanzu sun koma suna wulaƙanta iyayensu, suna tozarta iyayensu. Wai kaga wani wai matar shi ce za ta aiki uwar shi, matarka ta aiki mamaka, saboda kai kuma tinkiya ne a cikin tumakai. Ka yadda da wannan tsarin? Ai uwa ba tafi uwa ba. Na yi imani har ga Allah, ita ba za ta iya aikan uwarta ba. To wacce ba za ta iya aikan uwarta ba, bai kamata ta aiki uwar wani ba. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangiji ya yanke hukunci, kar abota ma kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana. Uwa da uba Allah ce a kyautata musu. Wannan ita ce doka ta uku cikin guda 25. Allah ya ce imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Idan Allah ya nufe ka kana yi da mahaifiyarka ko mahaifinka har kaga tsufansu su biyu ko ɗaya daga ciki, to doka ta biyar sai Allah ya ce fala taqul lahumu uffin. Kar kana magana da iyayenka ka ce musu tir.
Wala tanharhuma, kar ka daka wa iyayenka tsawa. Doka ta shidda, wa qul lahumu qawlan karima. Doka ta bakwai, Allah ya ce ka gaya wa iyayenka magana ta karamci, magana ta girmamawa. Ga ta takwas nan tafi, wa khufid lahuma.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Wa khufid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka shimfida wa iyayenka fuka-fukan inuwar rahama, ka sa musu timetable. Me ya kamata mahaifinka ya dinga karyawa da shi? Breakfast ɗinsa. Yaya lunch na mahaifinka zai kasance, abincin ranansa? Yaya dinnersa za ta kasance, abincin darensa? Da dama ba wasu da kuke ganin su da furfura, banda man duko, wallahi tallahi yunwa ce, wallahi uquba ce. Wata furfurar tasu wallahi ba ta jin daɗi ba ce, ba kuma shekaru ba ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Ba ga shi muna kallon wasu da ƙuruciyarsu ba. Yanzu wannan dattijo ne, ku ba shi miliyan 5 ku gani idan bai canza ba. Saboda haka ya kamata ku dinga haɗa wa iyayenku ti da safe suna sha. A ije mai madarar ruwa da madarar gari, ya ɗan haɗa shi da kauri. Za ka ga ko fitsari babanku ba zai cika yawan yi ba, inda yana jin daɗi. Da rana a shirya masa sakwara, tun yanzu lokacin doya ne a ramma. A tambaye shi irin miyar da yake so.
Kun san ba zazzagi ne.
Allah shiga wala. Ku da yake nan doya tana muku wahala ko? To a suburbuɗa masa tuwon shinkafa. Ku daina ba iyayenku gurasa, dan Allah, dan Allah. In ba ta matse abin ya zama dole ba, ku daina ba iyayenku gurasa, dan Allah. A dinga ma iyayensa sakwara da rana.
Abincin Laraba kenan ma.
Allah shiga. Allah ka tausaya mana. Da daddare ku daina ba iyayenku abinci mai nauyi. A samo kankana da gwanda da abarba da inabi da kwakwa da ayaba da dabino, sai a sa a blender, a niƙa musu, a ɗan jefa kankara sama-sama. Dama ga fankar babanku an mata caji, a kunna wa dattijo yana kurɓa yana shan fanka. To sai ka ga babanku ya fasa tsufa.
Ko da zai tsufa.
Ko da zai tsufa.
Zai fasa.
Sai ya dimurmur da shi. Wa khafid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ku shimfida wa iyayenku fuka-fukan inuwar rahama. Duk sanda kuka zo addu'a, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ku dinga roƙon Allah ya ma iyayenku rahama kamar yadda suka raine mu muna ƙanana. Wannan ita ce doka ta tara. Ku kula da kyau. Ko mahaukaciya ta yi, mahaukaciya wacce ba ta da hankali, in an haɗu da ita me ake ce mata akan wannan jaririn? Allah me? Allah ya raya. To amma ku kula da 'ya'yan yanzu, da an ga mutum na wa uwarsa ko ubansa hidima, ya jana wai Allah ya raba su lafiya. Ka ji bambancin iyaye da wa? Da yaya. Su iyaye me suke so a ce musu? Allah ya raya. Mu kuma yanzu me muke jira? Duk an kosa a rabu. Iya, an kosa ne, an kosa a rabu da su. Akwai aiki, akwai aiki jajazur a gabanmu, yan uwa. Allah madaukakin sarki ce, qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Na'am.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Allah ya san duk abin da ke cikin ranmu. In ranka ta kware ne, Allah ya sani. In yar banza ce ma, Allah ya sani. Sai Allah ya ce in takunu salihina, in sun zamo nagartattu, rayukanku mutanen kirki ne, fa innahu kana lilawabina gafura. Allah ya ce to shi ga masu mai da al'amari gare shi, Allah mai gafartawa ne. Allah ka gafarta mana. Ga doka ta 10, alaramma, wa ati
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ku baiwa makusanta haƙƙinsu. Doka ta 10 kenan. Duk wanda ke da makusanci ya bashi haƙƙinsa.
Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, a cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an ya ce minal birri wasila, kyautatawa ko dangantaka. Wata rana Annabi Muhammad kawai ya fito majalisa yana wallahi la yumin, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, sai da Annabi ya rantse sau uku ya ce bai yi imani ba, bai da imani, bai yi imani ba. Sabai suka ce wannan kowaye ya taɓe, ya yi hasara, waye wannan? Annabi ya ce man la ya man jarahu bawa'iqahu, duk wanda makwabcinsa makusancinsa bai amince wa cutarwar da yake masa ba, Annabi ya ce ba shi da imani. Annabi Muhammad a wani hadisi ya ce ma zalani Jibrilu yusini bil jar, mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana mun wasilci akan makwabci, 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 hatta zanantu annal jara sai warisuhu. Annabi ce sai da nazaci makwabci zai gaji makwabcinsa saboda haƙƙin da ke tsakanin juna. To yau makusantanmu ma ba su sha ba, ina ga makwabtanmu. Kaga mutum Allah ya rufa masa asiri, yana da wadata, amma yan uwan shi na cikin ukuba da talauci da kuncin rayuwa, ya ƙi taimaka musu. Ai Allah ya sa matsalar wasu a hannunka ya fi alkhairi da Allah ya sanya matsalar ka a hannun wa? Hannun wasu. Annasu bin nas ma dama alwafa'u bihim wal usr wal yusr sa'atun wa awqatun, fa akramu an-nas ma bayna al-wara rajulun yuqda ala yadihi lin nas hajat, la taqta anna yada al-ma'ruf an ahadin in kunta taqdiru fal ayyamu taratu, washkur sani'atu fadlillahi idh ju'ilat ilayka la laka inda an-nas hajatu. قد مات قوم وما ماتت فضائلهم وعاش قوم وهم في الناس أموات. Ku dinga taimakon juna, ku baiwa makusanta haƙƙinsu. Na 11, wal miskin, da talakawa, wabni sabil, da ma 'yan tafarki, su ne na 12. Doka ta 13 sai Allah ya ce
والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Allah ya ce wal miskina, da talakawa, wabni sabili, da 'yan tafarki. Allah ya ce wala tubazzir tabazira, kar ku dinga almubazzaranci da dukiya. Almubazzaranci, mun ga waɗanda ba su da kokobo yau su ne masu kuɗi. Mun ga waɗanda suke da kuɗi yau ba su da kokobo. Mun ga waɗanda ba a jin su yanzu su ake ji. Mun ga waɗanda ake jin su yanzu an manta da su. Ku kiyayin almubazzaranci. Masu almubazzaranci sai Allah ya ce
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Innal mubazzirina, lalle masu almubazzaranci da dukiyarsu, kanu ikhwana shayatin, sun kasance yan uwan shaydanu. Wa kana shaytanu
وكان الشيطان لربه كفورا.
Wa kana shaytanu, shi kuma shaydan, li rabbihi, ga ubangijinsa ya kasance kafuran, mai butulci ne. Wannan wutar da muke ta kuka, wanda aka kashe ta da sunan wai ta lalace, Allah ya ƙone mai ƙarya. Ya Allah, duk wanda ya ce wutar nan lalacewa ta yi alhali ba lalacewa ta yi ba, Allah ka haɗa wutan ka ƙona shi. Allah ya ƙone mai ƙarya. Ƙarya ne, ba wani lalacewa da ta yi. Ai a baya haka aka yi mana, aka karya kamfanoninmu lokacin gwamnatin Obasanjo, haka aka yi mana. Yanzu ma an yi ne don a karya 'yan kasuwanninmu. Wallahi da biya aka yi wannan abin, kuma wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Daga nan wurin Annabi za mu tafi, za mu tafi umara ne, wallahi sai mun musu baƙaƙen addu'o'i. Za mu je ga mu ga Allah, za mu kai ƙarar su wurin Allah. Ya Allah, duk mai jefa 'yan Najeriya cikin bala'i, in ya fita ofis ɗinsa Allah ya sa ya fita kenan. Ya Allah, in ya kwanta bacci Allah ka sa ya kwanta kenan. Allah, idan sun yi tafiya Allah ka sa sun tafi kenan. Shi kenan. Kuma ban kira suna ba, kuma in ka ce da kai nake, da kai nake, da kai nake. Mu ma haka muka dinga yi lokacin da aka samu wutan da rana tsaka, malam ya kaga an kunna ma albasa wuta ko dankali. An yi wannan lokacin ko ba yi ba? Masu sai da dankali kawai kaga da rana sun kunna wa dankali wuta. To ya gashi mutane ta gagare su, ta gagare su. Wala tubazzir tabazira innal mubazzirina, lalle masu almubazzaranci, kanu ikhwana shayatin, sun kasance yan uwan shaydanu. A da awaki na cikin gari ba sa zuwa kiwo daji. A rariya zaka ga tumakai da awakai suna kiwo.
Kai ga malmalar tuwo fa lafiyayya. Ka san da fa saboda wadata ko dumame ba a yi. He kawai ka ga malmalar tuwo lafiyayya a rariya. Kai an yi lokacin da nan baya baya fa, yan gwana almajirai, idan ka ba almajiri tuwo in ya fito waje, da ka fita bara an dace dan malam. Wallahi bai samu ba, gashi da ya zo yana jin wazi. Dan malam ana ji a jika, a dan ƙara haƙuri. Allah ya tausaya mana. Allah ya ce wa kana shaytanu li rabbih kafura. Doka ta 14, wa imma
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها، ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika. Allah ya ce idan ka kauda kanka anhum ga 'yan uwanka, ibtigha'a rahmatin min rabbika, kana jiran wani budi ya zo maka daga gurin Ubangijinka, tarjuwa ta zo ta same ka. Allah ya ce faqul lahum qawlan maysura. To 'yan uwan naka su ma ka gaya musu magana mai daɗi. Kar ka sake wani ya zo maka da matsala ka walakanta shi. Kar ka sake almajiri ya zo bara ka tozarta shi ko ka daka masa tsawa. Allah ya ce wa amma sa'ila
وأما السائل فلا تنهر.
Wa amma sa'ila, Allah ya ce wanda ya zo ya roƙe ka, fala tanhar. Allah ce kar ka daka masa tsawa. Zo ka dan ba almajirin nan dan fara aiki ni ma dan miƙa mai ya dan rage. Zo dan malam, zo ka je a haɗa mati da kauri dan malam, ka ji ko? Allah madaukakin sarki ya ce tarjuwa faqul lahum qawlan maysura. Allah ce ku gaya musu magana wacce take mai sauƙi. Wani dan uwan naka idan ya zo ko bai samu abin da yake nema ba, in ka gaya mishi magana mai daɗi zai tafi cikin farin ciki, ya zo wurin ɗan uwansa ya mutunta shi. Amma wallahi duk abin da zaka ba ɗan uwanka in dai sai ka wulaƙanta shi, to wannan abin ba zai ji daɗin shi ba. Aya ta gaba sai Allah ya ce
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Allah ya ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika. Allah ce kar ka sanya hannayenka abin nokewa zuwa wuyanka, ka zama marowaci. Ya ku bayin Allah, ku kiyayi rowa. Rowa masifa ce. Wala tahsibanna allazina yabkhaluna
ولا تحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Allah ya ce wala tahsibanna allazina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum. Kar waɗanda suke rowa daga abin da Allah ya ba su daga falalarsa su yi zaton rowan nan alkhairi ce a gare su, bal huwa sharrun lahum. Rowan nan sharri ce. Ya jami'an mani'an wal dahr yarmuquhu mufakkiran min ayyi babin fihi yadlukuhu jama'ata malan fafakkir hal jama'ata lahu ya jami'al mali ayyaman tunfiquhu. Ka tattara ka ɓoye, ga kwanakinka suna ta karewa. Tunaninka ta wace ƙofa kuɗi za su shigo ka tara su, ka tara, ka tara, shin ko ka tara ranar da zaka cinye wannan dukiyar ya kai dan uwa? Don Allah jama'a, musamman a irin wannan lokacin da mutane ke fama da tsananin buƙatuwa, ku dinga taimakon juna da sadaka da kyauta duk lokacin da mutum yake da rai yake yin su. Da ka mutu magana ta ƙare. Kana mutuwa shikenan, in dai ba ɗayan ukun nan ba, sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihu yad'u lahu, wala ba wani abu da zai amfane ka. Sadaka uku da ta bakwai da ta 40 da fidda'u, in ma danna'u za a hada da ita, dan uwa dai an dai ci da mutane. Tun da ranka Yi amfani da damar ka ka taimaki bayan Allah. Wa anfiqu mimma razaqnakum
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت.
Wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, min qabli an yati ahadakum al-maut, tun gabanin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani.
رب لولا أخرتني إلى أجل قريب.
Fa yaqulu, sai ya ce, rabbi laula akhartani, ya Ubangiji, ina ma a jinkirta min, ila ajalin qarib, zuwa ga wani ajali mafi kusa. Me zai yi?
فأصدق وأكن من الصالحين.
Fa asaddaqa, in yi sadaka, wa akun min as-salihin, in zama cikin bayan Allah na kware. Sai dai ka'idar Allah.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta mu wata rai in ajalinta ya zo. Dan me?
والله خبير بما تعملون.
Wallahu, shi Allah, khabirun, mai ba da labari ne, bima ta'maluna, dangane da abin da muka kasance muna aikatawa. Ya ku bayan Allah, kowa ya yi amfani da damar da Allah ya bashi. Ni na fi wani, wani ya fi ni, to kuma Ubangiji duk ya fi mu gabaki ɗaya. To mu yi amfani da wannan damar mu taimaki junanmu. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, kar ka sanya hannayenka abun nokewa zuwa wuyanka, kamar yadda 'yan siyasa suke yanzu. Ba za su zo ba sai 11 na dare, kan asuba sun tafi. Ha, Allah za ku yi mu yau, Allah za ku yi mu yau. Ku guji addu'an talakawa. Wannan kuɗin ba na uwarku ba ne, ba na ubanku ba ne, dukiyar Allah ce. Dukiyar gwamnati ta wani ce? Ta waye? Mu bayin waye? Allah ne ya ce a ciri dukiyar a ba mu. Wa atuhum min malillahi.
وآتوهم من مال الله الذي آتاكم.
Allah ya ce wa atuhum, ku ba su, min malillahi, daga dukiyar Allah, allati atakum, wacce Allah ya baku. Wala tabsutaha kullal bast, kar ku shimfida dukiyarku iya shimfidawa wurin almubazzaranci, inda Allah bai yadda da ba, manzon Allah bai yadda ba. Fataku da sai ku wayi gari maluman mahsura, abun zargi, waɗanda suka yi hasara. Yanzu ku dubi wani juyi da Allah yi yau. Yau a wurin wasu wallahi babu wulaƙantattu irin almajirai da malamai, ba masu daraja a wurinsu irin 'yan banza da shu'umai. A nan jihar Kano fa alaram, a nan cikin birnin Kano, mawaƙi ya tsaye da ɗan takarar gwamna. An yi ko ba yi ba? Ku ba an mana. Akwai malamin da ya yo, duk malaman Kano sun isa su tsaye da ɗan takarar gwamna ɗaya? To dama a wani hadisi annabi yana cewa zamani zai zo, almuminu bainahum zalil, mai imani zai zama kaskantacce, wal fajiru aziz, yan iska za su koma su ne manyan mutane. Wallahi malam, yanzu sai kai wa'azi kafin 10 na dare an sure ka. Amma wallahi wani sai ya tafi gidan rediyo ya duddura wa uwar gwamna da shugaban kasa a shar yanda ya ga dama, sai ka ji an ce Allah ku ƙyale shi, zafin kayi ne, dan adawa ne. Ana faɗi ko ba a faɗi? Fatako da sai ka wayi gari maluman mahsura, abin zargi wanda ya hasara. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, yabsutu rizqa liman yasha'u, Allah na shimfida arziki ga wanda ya so, wa yaqdir, ya kuma kuntata ma wanda ya so. Ka san mu wasu daga cikin mu sun ɗauki kuɗi shine me? Shine arziki. Ƙarya ne wala, ƙarya ne. Arziki na da yawa. Lafiya arziki ne. In baka yadda ba, tafi asibitin Malam Aminu Kano, ka sha mamaki, ka ganin ma idanunka, kunnanka ya ji maka. Na taba zuwa asibitin 44 malam a Kaduna, asibitin sojoji. Na je na ga wani mutum an rataye kafafunsa a sama, an ɗaure su da ƙarafa. Na dafa shi ina masa addu'a, kawai sai na ga hawaye yana ta kwararowa idanunsa.
Ina ba shi haƙuri, sai na ji ya kira sunana. Na ce, "Ka san ni?" Ya mun tarifin kansa. Na ce, "Wani ka yi haƙuri." Ya ce, "Malam, ka sauna ba mamaki." Na ce masha. Ya ce ya rantse mun da Allah, shekararsa 4 tun da ya hau kan gadon bai sako ba. Shekara nawa? 4. Malam, saboda tsabar kwanciya fatarsa ta gadon baya ke ɗayewa. Ya kwanta har ya gaji, sai dai a ɗaga nan gefen a wanke a sa auduga, nan ma a ɗaga a wanke a sa auduga. Amma dube mu, mu yanzu Allah ya bar mu da lafiya. Amma wannan nan da jin haushin Allah ba a bashi kuɗi ba. Da ya wuce ta ofis ɗin AA Rano, ciwon haƙorin shi zai tashi, ya ta kumbure kumbure. Kuma da zai je asibiti, bai da hawan jini, bai da ulcer, bai da diabetes, ba wata cuta ijiyayya da aka hana mai cin wani abu. Jama'a, wannan arziki ne ko ba arziki ba ne? Jama'a, zaman lafiya, wannan wa'azin da kuka ga muna yi yanzu, wala arziki ne. Yanzu tsakanin Huntuwa zuwa Gusau, irin wannan wa'azin bai yiwuwa. Ko zai yiwu dai, ni ba za ni ba, ban san aran ma ba. Wallahi ba za ni ba, wallahi ba za ni ba, wallahi ba za ni ba, domin zaman lafiya ma arziki ne. In zo alaramma bai gama kawo aya ba, ni ban kai ga fassara ba, a ce to bismillah. Ai kaga bata taso ba.
Malam, da kuka ce zaka je na Boko Haram.
Eh, wannan ba shi ma da Allah ka tausaya mana. Jama'a, yanzu wannan damar da muka samu yanzu da muke da rai, shi ma arziki ne, rayuwa arziki ne. Akwai abubuwa uku da Allah ya hore mana, wala matattu duk ba su same su ba. Abu uku suna da sauƙi lokacin da kake da rai, ran da dukkan mutu babu abin da ya kai su wahala. Abu na farko, hanya. Yanzu aka tashi daga masallacin nan, sai ka zaɓa hanyar da zaka gida. Haka ne ko ba haka ba ne? To lahira hanya biyu ne. In dai ba ganka a hanyar aljanna ba, sai ina? Allah ya kiyaye. Abu na biyu, ruwan sha. Ko kafiri ka tambaya ya san ma ruwa, zai baka ruwan da zaka sha. Idan ka mutu, ruwa wahala gare shi. Abu na uku, inuwa. Inuwa tana da wuya, tana da sauƙi lokacin da kake da rai. Ko gajiya kai, ko ƙofar coci ka je ka kwanta, sun san akwai gajiya su ma arnan. Amma wallahi in ka mutu, inuwa wahala gare ta. To Ubangiji ya shimfiɗa arziki ga wanda ya so, ya hana wanda ya so. Allah ba mu idanu, kila ma sunanka Basiru, arziki ne. Allah baka kunne kana ji, kila ma sunanka Sam'an, arziki ne. Allah baka baki kana magana ana fahimta, wani bebe ne, wani kurma ne. Allah baka hannaye, Allah baka ƙafafu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za su kidayi ba. Ubangiji na shimfiɗa arziki ga wanda ya so, ya kuma kuntata ma wanda ya so. Wani an bashi 'ya'ya, arziki ne, wani bai samu ba. Sai ka ga mai 'ya'ya bai da kokobo, ga wani dakaran attajiri bai taɓa haihuwa ba. Ba arzikin Allah ba ne? Sai ka ta ji haushin matarka tana ma ba daidai ba, he ka ga ta haifan ma mahaddata Alƙur'ani. Ba arziki ba ne? Arziki ne. Sai Allah ce innahu kana bi ibadihi khabiran.
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Innahu, lalle shi Ubangiji, kana bi ibadihi, ya kasance ga bayinsa, khabiran, mai ba su labari ne, basiran, mai ganin abin da suke aikatawa ne. Na'am.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Kada saboda wannan yanayin da ake ciki ka ce wai zaka kafa ma Allah doka, kai yanzu matarka ba za ta ƙara haihuwa ba. Ka samu matsala. Wani ɗan sanda ya zana jaraba promotion, bai ci ba. Shekara ta ƙara zagayowa, ya zana bai ci ba. Sai ya zo ya kafa matarsa doka, ya ce to tunda shi ma bai ci jarabawa ba, to ba za a ƙara haihuwa ba. Idan kuma matarsa ta sake ta ƙara samun ciki, to ta tabbata a bakin aurenta. Ta yi masa nasiha duniyan nan, mutumin ya ce sam, shi yanzu albashinsa ba zai yi riƙon 'ya'yan shi ba. Ita kuma tana so ta yi tarbiyyar 'ya'yanta. Dole haka ta bi umarninsa, ta je aka sa mata abin da ake sawa wanda ba a haihuwa. Sai da suka shekara 6. Shekara nawa?
Ba ta ƙara haihuwa ba. A wannan shekarar sallah ta zo, ya je siya ma yaransa takalmi a shago. Suna shiga ya ce to kowa zai ɗauki ƙafa biyu, daga ƙafa biyu ba ƙari. Yana cikin shagon sai ga wani lafiyayyen dattijo ya zo irin motar nan Siyana. Yana saukowa yara suka dinga fitowa cikin motar nan. Aka shigo wurin mai takalma, ya ce ina ne masu tsada suke? Aka nuna mashi. Ya ce kowa ya je ya ɗauki ƙafa biyar biyar, duk wanda ya ɗauki sama da ƙafa biyar ba zan biya ba. Ai sai hankalin ɗan sanda ya tashi. Shi ya ce mai yaran shi ƙafa nawa? Ga dattijo, ga yawan yara, ya ce su ɗauki ƙafa nawa? Biyar biyar. Ɗan sanda ya gagara haƙuri, ya zo ya tambayi wannan dattijo, ya ce baba, waɗannan duk yaranka ne? Ya ce ƙananan ba, manyan da ƙafafunsu za su zo, kowa ya zaɓi wanda yake so. Ya ce manyan kowa zai zo ya zaɓi nashi da kansa, wannan ƙananan ne na kwaso. To sai ɗan sanda ya gane wace azurtawa. Da ya dawo gida sai ya ce wa matarsa ya gano kuskuren shi, yau ya ga wa'azi, saboda haka yana so su je a cire wannan abin da ke hana haihuwa. Shikenan suka je aka cire. Ikon Allah, da Allah ya tashi ba da ciki, baiwar Allah da ta tashi haihuwa, shekarar ta nawa dama ba ta haihu ba, sai ga yan uku, sai ga yan nawa? Jama'a, abin tarewa ya hana su fitowa duniya. Baka isa kai ma Allah wayo ba. Duk wannan shekara shidan Allah ya tara su rana ɗaya su fito. Ita dai ta huta, ta huta, amma dai ga uku nan a jere. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Allah ya ce mene?
Nahnu narzuquhum wa iyyakum.
Nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ce azurta ku ku da 'ya'yan naku. Kai ce ba ne da kake aikawa gida fa, kai dan aike ne. Kar ka ɗauka wani wayanka ne ko dubaraka. Wallahi duk wanda yake tunanin shi ke ɗaukar responsibility iyalansa, dan Allah daga wurin wa'azin nan tafi bakin titi, shiga motar Port Harcourt, ka tafi ka bar su, ka dawo ka samu 'ya'yanka sun fi ka kiba. Wace ciyar da wa? Wace shayarwa? Ka yadda kawai kai dan aike ne. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ce muke azurta ku ku da ƴaƴayenku. Inna qatlahum
Inna qatlahum kana khit'an kabira.
Inna qatlahum, lalle kashe ƙananan yara, kana khita'an kabira, ya kasance zunubi ne wanda yake mai girma. Wani akwai nashi salam ya ce wai shi 'ya'ya maza yake so. Wani akwai nashi munafurcin ya ce 'ya'ya mata yake so. Duk abin da Allah ya baka, nuna wa Allah farin cikinka, ka yi roƙon Allah ya kama hannunka wurin tarbiyyarsu, shikenan ka zauna lafiya. Aya ta gaba sai Allah ya ce me?
Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Ya ku masu dan zagayawa ku daina. Ya ku masu zuwa suna taɓa 'ya'yan jama'a ku daina. Annabi Muhammad ya ce bashir zani bil faqr walau ba'da hin. Duk mazinaci annabi ya ce ku yi mishi albishir da talauci. Wallahi duk abin da yake samu sai ya tsiyace kafin ya mutu. Duk mutumin da kaga yana zina yana samun kuɗi, wallahi istidraji Allah ya masa, talala Allah ya masa. Idan Allah ya tashi kama shi ba zai iya kubucewa ba. Shi yasa kake mamakin yanda wasu suke talaucewa lokaci guda. Zina, zina. Kuma hankalinka ba zai tashi ba sai ran tashin alkiyama. An zo filin mahshar, sai ga wasu mutane sama da su 300,000 sun taho suna neman ka a filin alkiyama. Kana ku kuma fa sai su ce ai jikokin yarsa ne wacce ka taba zina da ita, ta samu ciki, kana ga kaci banza, ita ma ta je ta haifi wasu suka yi zina, su ma suka haifi wasu, su ne suka taru suka zo neman ka. Kar kusantar ta Allah ya ce kar ku yi. Shi yasa zaka ga wani an gama makaranta, an fita da first class, aiki ya ki samuwa, zina da 'ya'yan jama'a a makaranta. Wai kai guru, shugaban masu ƙwaƙwalwa, yara su zo ka koya musu karatu, kai ta lalata da 'ya'yan mutane, ba kai ba arziki. Duk wanda ya sa zina a gaba sai ya tsiyaci.
Sai ya tsiyace. Ya inganta a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ke aikata zina, Allah zai dora mai bala'i shida. Bala'i guda nawa? Guda uku kana da rai, guda uku bayan ka mutu. Na farko, zahabu baha'il wajhi, Allah zai cire kwarjini a fuskarka. Duk mazinaci zaka gan shi kaskantacce a idanun wa? A idanun mutane. Na biyu, talauci. Duk mutumin da ke zina, duk abin da ya ji hannun shi sai ya lalace. Na uku, mummunan ƙarshe. Guda uku bayan ka mutu akwai azabar kabari. Daga cikin azabar da za a yi wa mazinata, kunamar da za ta harbi mazinaci a kabari ta kai girman jaki namu na nan duniya. Kunamar kabari da za ta harbi mazinaci ta kai girman jakin duniya. Ku ya tara, duk abin da baka so a yi ma uwarka, kakai ma uwar wani. Duk abin da baka so a yi wa matarka, kakai ma matar wani. Yarka yar wani, yarka yar wani. Mu ji tsoron Allah. Masu imani ba sa yin zina. Wallazina la yad'una ma'a Allahi
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر.
Na biyu.
ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Bayan Allah na kware, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba su kiran wani abun bauta na daban tare da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba su kashe rai wacce Allah ya haramta sai da gaskiya. Wala yazinun, ba sa zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazinu zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci bai zina lokacin da yake zina yana mai imani, sai Allah ya cire imanin shi. Ku nisanci zina. Innahu kana fahisha, zina alfasha ce, wa sa'a sabila, mummunar hanya ce, hanya ce mai muni. Siffarsu ta gaba sai Allah ya ce:
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kar ku kashe rai wacce Allah ya haramta sai da gaskiya. Nan kuma da su Turji Allah yake magana, masu turje rayukan jama'a. Allah ka kawo ƙarshen wannan fitinannen mutumi. Magoya bayansa, Allah ka kawo ƙarshen su. Abokan aikinsu, Allah ka kawo ƙarshen su. Ku duba fa, tsirarun mutane, tsirarun mutane an haɗa kai da su ana ta neman kuɗi da mu a Najeriya. Allah ya ji kan Janar Sani Abacha, Allah ka yafe masa, Allah ka bashi aljanna. Ya ce duk fitina da ta wuce awa 24 akwai, in ji marigayi Sani Abacha. Kar kuma wani hukuma ya zo ya ce zai tambaye ni. In za ka tambaya ba Abacha kabari. Shi ya faɗa, ni maimaitawa na yi.
Abu ne ma'arufi wannan abu, kowa ya sani.
An mai da mu basilin kawai, kowa ya lima hannu ya lakuta ya shafa. Wato ni inda azzalumanmu na Najeriya suke ban tausayi, sun manta cewa wasu sun taɓa hawa kujeran nan sun sauka, sun manta cewa wasu sun taɓa hawa kujeran nan sun mutu, sun manta cewa wasu sun taɓa hawa kujeran nan sun samu duk abin da suka samu. Yau da ransu da su da matattu ba su da bambanci. Kai, wai duk abin da aka sata me ya amfanar da su? Kam taraku min jannatin.
كم تركوا من جنات وعيون.
Kam taraku, da yawa nawa ne suka bari, min jannatin, daga gonaki, wa uyunun, da maremari, wa zuru'in.
وزروع ومقام كريم.
Da shuke-shuke da manyan mukamai, wa na'matin kanu.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Da ni'imomi wanda suka kasance a cikinta akwai kayan marmari. Kazalika.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Kazalika, Allah ce kamar haka, wa aurasnaha qauman akharina, muka gadar ma wasu mutane na daban. Matsalar ɗaya ce, fa ma bakkat alaihim.
ما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Fa ma bakat alaihim sama'u, sama ba te kuka don mutuwarsu ba, wal ardu, ƙasa ba te kuka ba, kai wa ma kanu munzarina, ba su ma zama abin dubawa ba. Murna ma ce da tafiyar su ba. Yanzu ku dubi General Ibrahim Badamasi Babangida, da ran shi ba Amma ka allam yukhlaqu aw lam yakunu, kaman ba a halice shi ba, kaman bai taba zama shugaban kasa ba. Duk uban da ya samu abin da ya samu yawa Abuja, ta dalilin wa ya same shi? Ta dalilin Babangida ne. Wa ya kawo bilar Abuja? To yau gashi fa da ransa bai mutu ba. Abin kai da ka shiga Central Mosque Abuja, kai ka san Babangida na bin ka bashin addu'a, domin sai da ya zaɓi wuri da ya dace a yi masallaci. Da ka shigo Abuja, ko kana so ko baka so, me za ka fara hangowa? Hasumiyar masallaci. To su ba da suka yi abin alkhairi kenan, an manta da su. Ina ku da kuke zaluntar bayan Allah? Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kar ku kashe rai wacce Allah ya haramta sai da gaskiya. Ya inganta a hadisi, Annabi Muhammad ya ce: man a'ana ala qatl mu'min bi shadril kalima yati yawmal qiyamati maktubun baina ainihi ayisu min rahmatillah. Duk wanda ya ba da gudunmuwa ko tallafi wurin kashe mumini da rabin kalma, zai zo ran tashin alkiyama rubuta a goshinsa wannan ɗebabbe ne daga rahamar Ubangiji. Wa man qutila mazluma, wanda aka kashe mishi dan uwa da zalunci, faqad ja'alna li walihi sultana. Allah ce hakika mun sanya hujja ga waliyansa. Me za su yi?
فلا يس ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل.
Saboda me?
إنه كان منصورا.
Wa man qutila mazluma, wanda aka kashe mishi dan uwa da zalunci, faqad ja'alna li walihi sultana, hakika mun sanya hujja ga waliyansa. Fala yusrif fil qatl, kada su yi barna wurin rama kisa. Innahu kana mansura, saboda shi ma wanda za a kashe, addinin Musulunci ya ce a taimake shi. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن، إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
وأوفوا.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Wala taqrabu malal yatimi, kar ku kusanci dukiyar marayu, kar ka sake, illa billati hiya ahsan, face sai da kyautatawa. Duk wanda aka bashi dukiyar maraya ya san ba zai iya riƙewa ba, ya mayar.
Malam, yanzu alƙalai ne ma suke.
Na'am.
Na ce alƙalai ne suke.
Har wanda ba alƙalan ba, sai wanda Allah ya tsare. Kar ku kusanci dukiyar marayu illa billati hiya ahsan, face sai da kyautatawa, hatta ya buluga ashudda, har su kai cika ƙarfin su. Wa aufu bil ahad, Allah ce ku cika alƙawari. Innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawari abin tambaya ne. Cin dukiyar maraya masifa ne. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulma.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, ba abin da suke ci wa cikin su sai wuta. Wa sayaslawna sa'ira, Allah ce da sannu za su ƙoni a wutar sa'ir. Allah ya sa ba mu ba ne. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashudda wa awfu bil ahad. Allah ce ku cika alƙawari. Innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawari ya kasance abin tambaya a gare ku. Awful kaila idza
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Wa awful kaila idza kiltum, Allah ce ku cika ma'auni idan za ku yi awo. Tunda a gidan mai muke, ita tanka takan ɗauki lita nawa ne?
Kala kala ce akwai.
Kala kala ne.
Akwai 60,000.
Akwai 60,000.
Akwai 33,000.
Akwai dubu
60, akwai 40, 45.
Akwai 45, to akwai ma 50. To duk adadin da ake ɗauka a mota, ka rage ɗaya, ka ƙara ɗaya don ka je gaba ka juye, wallahi ka rage masifa, ka ƙara bala'i. Can inda ka rage, ka rage mai masifa kuma ka ɗora wa kanka. Can kuma inda ka ƙara, ka ƙara mai bala'i, ka ɗora wa kanka. Wa auful kaila iza kiltum, ku cika ma'auni in za ku yi awo. Wannan harkar ta black market ba, Idan wasu ba su yi da gaske ba, wallahi wuta za su. Mutane Annabi Shu'aibu ai sana'a su kenan, abin da suka ɗauko na tauye ma'auni, har yake ce musu auful kaila wala takunu
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين.
Auful kaila, ku cika ma'auni, wala takunu minal mukhsirina, kar ku zamo cikin masu tauyewa. Wazinu.
وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Wazinu, ku yi awo, bil qistasil mustaqim a ruwayar mu, ataku kuma bil qistasil mustaqim, da ma'auni wanda yake madaidaici. A wata ayar ya ce wa ya qaumi awfil mikyala.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط.
Annabi Shu'aib ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, awful mikyala wal mizana bil qisti, ku cika ma'auni, ku cika sikeli idan za ku yi awo, kar ku dinga tauye mutane abubuwansu. Wa awful kaila idza kiltum wazinu bil qistasil mustaqim. Sai Allah ya ce zalika khairun.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wannan shine mafi alkhairi kuma shine mafi kyawun tawili. Aya ta gaba.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Dan maimaita.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Masu WhatsApp ba su ji nan wurin ba.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Yan Facebook ba su ji nan wurin ba.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Masu Instagram ba su ji wurin nan ba.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Social media gaba ɗayan su.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Inna sam'a.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Kai dan uwa, ke yar uwa, wallahi tallahi wannan ayar sai wanda Allah ya kiyaye, sai wanda Allah ya tsare. Duk abin da baka da ilimi, baka da hujja a kansa, Allah ya ce kar ka bibiye shi. Inna sam'a, lalle majiya kunnuwa, wal basara, da magana idanuwa, wal fu'ada, da mahankalta zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duka sai Allah ya tambaye mu akan su, dukkan su sai Allah ya tambaye mu. Baka da iko ka yanke wa mutum hukunci akan abin da baka da ilimi a kansa. Tsakanin bawa da ubangijinsa ba a shiga, duk wanda ya shiga sai Allah ya kunyata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yi ba, ba za a ƙara kamarsa ba. Amma a suratul Nisa'i abin da Allah madaukakin sarki yake gaya masa, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Hadisa ce ta faru tsakanin sabon manzon Allah guda biyu da Bayahude ɗaya, Dumat ibn Ubayriq da Qatada ibn Nu'manu da Zaid ibn Samin al-Yahudi. Duma ya shiga gidan Qatada ya masa sata, ya ɗauki kayan satan ya kai ma Zaidu ijiya. Qatada ya tashi an mai sata, yayi inna lillahi, ya barwa Allah. Ya shirya zai fita neman abinci ya kawo iyalansa, ya ga shaidar abin da aka sace, an ce buhun alkama ne, ya ɓoye silken yaƙi a ciki. Ya dinga bin wannan gari da ya fashe yana diga har gidan makwabcinsa. Su kuma sabon Annabi Muhammad ashiddawu alal kufari. To mu kuma yanzu masu azabtar da juna ne, masu tausayawa arna. Ɗabi'a da mutanen mu suka ɗauka kenan. Ya sallama da Du'umatu ibn Ubayriq, ya ce idan za ka yi amfani da silken ne, ya ce ni ba ni garin. Ya ce wani silke, wani gari? Sai ce ina ce ka ɗauka ne. Ya ce ban ɗauka ba. Ya fita daga gidan makwabcinsa ya dinga bin shaida garin na har gidan Zaidu ibn Saminul Yahudi. Yana zuwa ya kwankwasa ma Zaidu ƙofa, Zaidu na fitowa ya shaƙe shi. Ya ce ɓarawon banza, ɓarawon wofi, fito min da gari na da silke. Ya ce ni ba ɓarawo ba ne, ban taɓa sata ba. Ya ce akwai gari a gidan nan? Ya ce tabbas. Ya ce garin nawa ya taso daga gidana ya zo gidanka? Ya ce ni ijiya aka ba. Wa ya baka ijiya? Ya ce Domati ibn Ubayriq. Duma ɗan kabila Banu Zufur ne. An ce duk fitina, duk Madina babu zira'a fitinannu irinsu. Kuma ko a nan Hotoro ai akwai gidan fitinannu. A nan Hotoro akwai gidan bala'iyu masifaffu, Idan ka taba mutum ɗaya, mutum 19 su fito kan sauran su dawo daga kasuwa. Ko babu? Akwai. Rigima ta kaure, aka dangana wurin Annabi Muhammad. Aka je aka ba Annabi labari, Annabi ya ba su dama, ya ce su je lokaci kaza su dawo. Yan uwan Duma suka tafi gida, suka kwana suna mitin, sun tabbatar wahayi zai sauka. Idan wahayi ya sauka za su ji kunya, ina mafita? Kuma sun tabbatar dan uwansu ne barawo. Sai wani ya ce shi zai je fahimtar da manzon Allah. Ya zawo gayo, ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ka yadda a ce Duma ne ya sata? Ai an ci mutuncin Duma, an ci mutuncin musulunci, kai ma an ci mutuncinka. Annabi ya ce lokacin da na baku ku dawo, ku je ku dawo. Yan uwa, lokaci yayi, Allah bai saukar da wahayi ba. Ga Du'uma, ga ƴan uwan shi, ga Qatada, ga ƴan uwan shi, ga Zaid ibn Samin al-Yahudi, ga ƴan uwan shi, ga manzon Allah, ga sahabbansa. An cika majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah bai saukar da wahayi ba. Can wani mai kankan ba da karambani ya tashi ya ce, ya Rasulullah, ai tun da kaga Allah bai saukar da wahayi ba, ai Zaidi ne barawo, ai Zaidi ne barawo. Domin Allah ya san Duma na da gaskiya. Annabi na buɗe baki zai yi magana, sai ga mala'ika Jibrilu ya dirko majalisar Annabi Muhammad. Mala'ika ɗaya bayan ɗaya, mala'ika 70,000 suka rako mala'ika Jibrilu majalisar Annabi Muhammad da ayoyi dozin guda, kariya ga Bayahude, ba shi yayi sata ba, wannan Du'uma shine barawo. Shine Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba, lalle mun sokar maka da wannan littafi Alqur'ani ya Rasulullah, litahkuma bainan nasi bima araka Allah, dan kai hukunci a tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Duk abin da baka gani ba, kar kai hukunci a kansa. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zamo mai husuma ga waɗanda suke maha'inta. Ka ba su lokaci su je su dawo, sun zagayo za su fahimtar da kai, sauraron su da kai, wasu gafirillah.
واستغفر الله.
Annabi Muhammad fa Allah ya ce mishi ka nemi gafarar Allah. Inna Allah
إن الله كان غفورا رحيما.
Inna Allah, lalle Allah, kana gafurar rahima, ya kasance mai gafara mai jin kai. Wala tujadil.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم.
Wala tujadil, kar kai jayayya, an alladhina yakhtanuna anfusahum, ga waɗanda suke ha'intar kawunan su. Inna Allah
إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu man kana khawanan asima, Allah baya son maha'inci, mai aikata zunubi, mai yawan aikata sabo. Yastakhfuna minan nas.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله.
Yastakhfuna minan nas, suna jin kunyar mutane, wala yastakhfuna min Allah, amma ba su jin kunyar Allah. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, Allah na tare da su lokacin da suka daraita suna mitin ga abin da Allah bai yarda da shi ba. Wa kana Allah
وكان الله بما يعملون محيطا.
Wa kana Allah, Allah ya kasance, bima ya'maluna muhita, dangane da abin da suke aikatawa ilimin Allah na kewaye da su. Ha
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم.
Ha antum haula'i, ga ku ya ku waɗannan mutanen, jadaltum anhum fil hayati dunya, kuna jayayya akan dan uwanku nan gidan duniya. Haka kawai foniyan sai rubuta a Facebook, ya shara da ƙarya akan mai gidansa, honorable wane yayi kaza, yayi kaza, kuma wallahi ya san ƙarya yake, honorable din bai yi ba. To mun ji ka ba da shaida ka tsare shi a nan duniya, idan Allah ya kai mu lahira
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Wane ne zai yi jayayya a gaban Allah ranar tashi alkiyama? Akwai shi? Akwai wanda ya isa? Amma yakunu alaihi wakila, waye isa ya zama wakilin wani a gaban Allah ranar tashi alkiyama? Jama'a, za a yi WhatsApp a filin alkiyama? Facebook ba, YouTube ba, TikTok ba, Twitter ba, Instagram ba. Kai, akwai lauya a gaban Allah ranar tashi alkiyama? Wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a, majiya kunnuwa, Wal basara, da magana idanuwa, wal fu'ada, da mahankalta zuciya, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkan su sai Allah ya tambaye mu akan su. Aya ta dab da ƙarshe.
ولا تمش في الأرض مرحا.
Allah ya ce wala tamshi fil ardi marha, kar ka dinga tafiya a ban ƙasa kana alfahari, kana takama, kana hura hanci, kana jiji da kai, kana jin kanka. Innaka
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Innaka, lalle kai, lan takhriqa al-ardha, baka isa ka taka ƙasa ta nitse ba. Ba wanda ya isa saboda nauyi ko girma ya taka ƙasa ta nitse, ko akwai shi? Walan tablugal jibala tula, kun baka isa ka fi duwatsun Allah tsayi ba. Saboda haka duk abin da zaka yi an riga ka. Kai kana jin kai mai gaskiya ne, to sai da na Abubakar ne gaban ka. Eh, Annabi ya ba da shaidar shi as-siddiqu ne. Kuma duk da ka kware a ƙarya, baka kai Musailamatul Kazzabu ba, shugaban makaryata kenan. Idan munafurci kayya, baka kai Abdullahi bin Ubayyu ba. Idan taurin kai ne, baka kai su Kuddar ba. Kafirci sai Fir'auna, iskanci sai Hamana, kuɗi sai Karuna, kyau sai Annabi Muhammad. Ai ko Annabi Yusuf, in Annabi na tsaye, Annabi Yusuf mummuna ne. Muni sai Julaibib. Dan uwa, duk karatun hadisin ka baka kai Abu Huraira ba. Alaramma, duk iya karatun Alqur'ani ka baka kai Abdullahi dan Mas'udin, sahabin Annabi Muhammad. Annabi yakan kira shi ya ce, "Zo ka karanta min Alqur'ani." A raba ƙarya da gaskiya sai Sayyidina Umar. Kyauta kaman mutum bai san kayansa sai Sayyidina Usman. Mulki sai Annabi Sulaiman. Alƙalanci sai Annabi Dawud. To me za ka yi a ban ƙasa, ɗan uwa? Duk abin da kake takama da shi, an yi waɗanda suka sha gabanka. Wala tamshi fil ardi maraha, kar ka dinga tafiya a ban ƙasa kana ƙafafa, kana alfahari, kana hura hanci, kana jin kanka. Innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula. Kai baka isa ka taka ƙasa ta nitse ba, baka isa ka bi duwatsu tsayi ba. Shi yasa idan kana tafiya kan hanya, ku dinga karanta rubutun da direbobi suke a bayan motocinsu. Akwai darussa. Eh, manyan motoci zaka ga a farfelarsu suna ɗan yin rubutu. Kar ka ga ka tara, ka kiyayi. Wallahi gaskiya ne. Ai tara dukiyarka kar ya ruɗe ka, dan uwa. Ka kiyayi wanda yake nema. Ko kuma kaga wani ya rubuta, "Din nisan dare gari zai waye." Duk wasu ilmomi ne. Allah ka gafarta mana. Daga ƙarshe mai Allah ya rufe ayar dokar ta 25?
كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Kullu zalika, dukkan waɗannan dokoki guda 25 da muka ambata, kana sayyi'atan a ruwayar mu, ataku kana sayyi'uhu inda rabbika makaruha. To ƴan uwa, Annabi yayi Isra'i da Mi'raji, ya zo mana da dokokin nan guda 25 da muka ambata. Sai ka duba inda Annabi ya ba da umarni sai ka bi, inda Annabi ya hana sai ka hannu. Duk wanda ya kiyaye dokokin nan guda 25, inda aka ba da umarni ya bi, inda aka yi hani ya hannu, to sakamakonsa gidan aljanna. Ina za ka samu wannan? Wa amma man khafa maqama rabbi.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa abin da take so, fa innal jannata hiya al ma'awa. Allah ka sa aljanna ita ce makomar mu. Anan za mu tsaya. Inda muka yi daidai, Allah ke da daidai, ya ba mu ikon faɗin daidai, kuka ji daidai, Allah ya haɗa mu aladan daidai. Inda muka yi kuskure, to dama masu kuskuren ne, wallahi masu kuskuren ne, masu kuskuren ne. Annabi ya ce duk wani ɗan adam mai menene, to wallahi mu masu kuskure ne, kuma ƙofa a buɗe take. Duk wanda ya ji kuskuren mu, wallahi zo ya mana gyara. Yanzu muke neman ilimin, ba dai za mu zauna haka nan ba. Dan wanda muka samun za mu bayar.
Fatan mu Allah ya sa mu tsira, ya zama aljanna ita ce makomar mu. Allah ya haramta mu wuta cin naman jikin mu. Allah ramma, zaɓa ayar duk da kaga dama a Qur'ani ka rufe mana da ita. Walau aradul khuruja. A ba addu'a zai ba. Na'am.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Allahu al-mu'awwiqin.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا.